Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To wannan sirri da za mu zo muku da shi ba muka zo muku da shi ba sirri ne na wasa ba. Idan ka san baka da cikakken tsari na dafa'i, idan Allah kar ka aiwatar da wannan sirrin lukudin. Domin sirri ne na tara dukiya da arziki. Asirin lukudi ne na samun ɗaukaka cikin 'yan watanni ɗaya ko biyu ko uku, ba za a haura wata 3 ban Allah da a garin ku sai an fara lissafa ka a cikin masu arziki. In kasuwa kake za a samu dukiya, in ma baka kasuwa iska za su kawo maka kuɗi. Amma don Allah a ji tsoron Allah, in an samu banda bushasha banda facaka. Idan kada mutum ya zama abin zargi a gurin mutanen garinsu. Domin sirri ne na tara dukiya da arziki da ɗaukaka da farin jini da samun buɗin harkoki. Sirri ne wannan ba na wasa ba. Sirri ne na tara arziki da dukiya da samun farin jini da ɗaukaka. A wanda yake so ya aiwatar da wannan sirri zai samu tukunya wadda za a yi ko sabuwa ko tsohuwa baƙin talle. Za a samo ganyen kumfaikun, za a samo ganyen arziki dubu, za a samu tafarnuwa da tazargade. Za a turara tukunyar da shi before kafin a fara aikin. To sai mutum ya samu sai ya samo waɗannan abubuwa. Kan Musa guda uku, babban kuɗi na ƙasa, goran yaji, sai ƙwan farar kaza ko ƙwan kazar gida. Idan ya samo shi insha Allahu, sirri ne da yake kawo kuɗi, sirri ne na karya sihiri, sirri ne na maganin kambun baka, da karya sirrin tsafi ko jifa da samun dafa'i cikin yardar Allah. Idan kana so insha Allahu ka tara dukiya, ka tara arziki cikin watanni 3 bi iznillahi ta'ala ka samu jari. Ko da baka amfani da wani rauhani ko hadimi. To insha Allah in kana son haka, ka lalata sirrin da yake jikinka ko aka yi maka ko aka binne ko aka yi shi aka binne ko aka turbuɗa ko aka yayyafa, insha Allahu zai karye. Insha Allahu za ka samu waɗannan kayayyaki na mahaɗai. In ka samu su insha Allahu za ka zuba su a tukunya. Bayan ka yi wancan turare, sauran turarukan za ka shafa a cikin tukunya. Lokacin da kake dafawa insha Allahu za ka karanta Fatiha ƙafa 7, za ka yi kursiyu ƙafa 7, alam na sharaha, alam tara kaifa ƙafa 9, li'ilafi ƙafa 7, falaki ƙafa 3, nasi ƙafa 3. Insha Allahu bayan ka yi ka gama sai ka karanta yasin ƙafa 1, suratul tauba ƙafa 1. To bayan ka gama insha Allahu za a ƙone shi murus. In aka ƙone daga nan za a samu madara Peak Milk ko Three Crown ko Luna. To idan aka samu waɗannan madarori za a raba wannan gari kwana 3 ko kwana 7. Za a dinga ɗibansa da kuɗi ana zuba a madarar ana sha. Ko a rubuta suna, sunan mahaifi, sunan mahaifiya, akawun BVN, phone number. Sai a zuba wannan garin magani a takarda, sai a ɗiba a zuba a wannan madara a sha ba'a da naumin nas. Waɗanda ba za su iya wannan sirri ba, mutum ya nemi wanda ya iya ko wanda zai mishi. Sirri ne na lukudi wallahi na tara mahaukatan maƙudan kuɗaɗe. Wanda duk yayi wata 3 kai ba zai mutum ba zai wata 3 ba sai an fara labarin shi da tarihinsa a kowane gari yake insha Allah, kowace jiha yake. In Allah da sai Allah ya tara masa maƙudan kuɗaɗe. Kuma sirri ne na ko dan ibadalin da yake jikin wannan sirri ya kamata mutum ya gwada. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan lukudi lukudi ne mai ban al'ajabi, mai ban mamaki. A yaƙuri kwana biyu da aka je mu shiru, to alhamdulillah abubuwan da muke yi mun gama mun dawo. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Kuma da Allah wannan lukudi a jaraba shi, baƙin lukudi ne na tara dukiya da tara arziki, wanda tun daga kankan Allah da har zuwa zuri'arka, jikokinka, 'ya'yanka Allah da talauci daga kanka ya yanke. Ba za a ƙara samun wani talaka ba bi iznillahi ta'ala a cikin danginka ko jinsinka. Wannan sirri yana da amfani, kuma da Allah mu tura ma sauran 'yan uwa waɗanda suke da tsofaffin sirrikan mu kuma su dawo da su a group ko su tura wa admin da suke gidajen.
Domin su ƙara maimaitawa don wasu su samu. Wanda yake da masoyi a kusa ko a nesa, to yana iya amfani da shi. Muna kuma godiya da masu ziyartar mu da masu kawo mana wasu abubuwa. Komai ƙanƙantar abu mutum ya baka, masoyi ne, kar ka manta da shi. Idan neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.